Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙaddarata. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yana son katse wayar amma natacciyar zuciyar shi na daɗa dagewa da son sanin halin da yarinyar ke ciki. Dr. Hisham ne ya katse masa tunani da cewa ai yarinyar tuni ta samu lafiya. Dama ai ba wani babban abu ba ne, kawai 'yar buguwa ce da kuma raki irin na yara. Idan kuma duba ta kake son zuwa ka yi, bari na baka address ɗinsu. Sai da ya ba shi address ɗin kana ya ɗora da cewa idan ka je ka ce in kit ya ji Benja ya katse wayar ba tare da ya bar shi ya ƙarasa maganarsa ba. Bin wayar ya yi da kallo tare da yin ƙwafa. Mai da kansa ya yi ya kwantar tare da lumshe idanunsa sai da ya samu mintuna 5 kana ya miƙe cikin nutsuwa ya fito. Babban falon inda a nan ya tarar da Daddy da Madam Rebecca suna karyawa. Zama ya yi tare da gaida su, fuskar nan babu fara'a ko guda. Mom tashi ce ta zuba mishi idanu tsawon wasu sakanni. Daga bisani kuma ta maida kan Mr. Matthew. Girgiza kanta ta yi tare da ajiye spoon ɗin da ke hannunta ta ce, "My son, yaushe za ku kuma shirya tafiyar? Tunda waccan ya rushe." Shiru babu amsa sai chips and egg da yake ta ɗurawa a bakinsa. Mr. Matthew ne ya dube shi kana cikin haɗe tashi fuskar ya ce, "You don't answer the question?" A hankali ya ɗago ya dubi mahaifin nasa kana cikin haɗiye takaicin da ke ranshi ya ce, "Za mu samu time." "When?" Mahaifin nashi ya kuma tambayarsa. Miƙewa ya yi tare da duban agogon diamond ɗin da ke hannunsa a lokaci ɗaya kuma yana goge bakin shi da tissue. Ɗan duban sa ya yi a kaikaice ya ce, "I will talk you later." Ba tare da ya saurari abin da za su ce ba ya fice cikin tafiyarsa ta sassarfa. Idan yana sauri. Duban juna suka yi kowannensu da abin da yake tunani cikin ranshi. Sai can mom ta ce, bai ma tsaya ya ji saƙon kiran da mama ke mishi ba. Kakarsu take nufi, mahaifiyarta. Dad ya ce ya san halinta, ki rabu da shi, za su haɗu ne. Da wannan suka bar maganar Benja. Har Abba ya dawo Farin ba ta leƙa ɓangaren Ummi ba, sai dai ta je ta duba Abba, wanda shi ma ba ta samu zama kamar yadda ta saba ba saboda tana gudun haɗuwarta da Ummi. Tana jin dawowar Abbu ba ta je ba sai da ta tabbatar ya samu nutsuwa. Kana ta nufi falon nashi tana mai fatan dacewa da abin da za ta nema. Sallama ta yi tare da ƙarasowa gabansa cikin farin cikin ganin sanyin idaniyar tasa. Ya ce, "Alfahari na, ya jikin naki? Ina fatan dai babu inda yake miki ciwo." Langabar da kanta ta yi cikin yanayinta na sangartattun yara ta ce, "Abbu, na ji sauƙi kuma na yi missing ɗinka." Dariya ya yi tare da ɗaura hannun shi saman kanta ya ce, "To ai ga ni autar Abbu, me zan samu?" Dariya ta yi har loɓawar kumatunta da na ƙasan haɓarta suka bayyana. Ta ce, "Abbu, don Allah ka bar ni na zauna a gurin Ya Dikko. Tunda ka ga Yaya Karima aure za a yi mata." Zuba mata ido Abban ya yi kana ya ce, "Farin, anya kuwa babu wani abu a can ƙasa? Saboda na ga yanzu gudun umminki kike, wanda kuma sam hakan da kike yi bai dace ba." Shiru ta idanunta har sun cika da ruwa. Tana shirin yin magana ya katse ta da cewa, "A'a auta, don Allah kar ki yi haka. Mu bar wannan magana, ki nemi wani abu amma ban da wannan." Goge ƙwallar fuskar da ta yi kana ta ce, "To don Allah ka ce Yaya Muhammad ya ɗauko Salma. Salma ‘yar gwaggonsu Halima, wallahi sam babu daɗi gidan, ka ga Yaya Karima ba kula ni take yi ba wai don kar na raina ta, kuma ka ga dama aure za a yi mata. Ita kuwa Salma tun da ta yi kandi ka ga sai mu ci gaba da karatunmu tare. Mu yi zaman mu a ɗakina, ka ga Ummi ma za ta kuma jin daɗi. Ta samu ƙarin ‘ya." Shiru Abbi ya yi yayin da Farin take ta jan Suratun Nasr. Har sai da Abbi ya kula don har ta fara fitowa fili. Dariya ya yi a ɓoye ba tare da ya bari Farin ɗin ta kula ba. Ya ce, "To yanzu kina ganin iyayenta za su amince su ba mu ita? Tunda idan na fahimce ki a wannan karon ba hutu kike so ta zo ba." Da sauri ta ɗaga kai tare da cewa, "Kai Abba, kamar ba ka da iko da iyayen nata." Shiru ya kuma yi can kuma ya numfasa tare da cewa, "Anya Farin, wannan buƙatar taki za ta samu? Idan na isa da Halima ai ban isa da ubanta ba, tunda a matsayin Yaya yake a gurina. Tuni har ta fara hawaye cikin son fashewa da kuka ta ce, don Allah Abbu ka yi haƙuri ka bar ni na bi Yaya Muhammad ɗin sai na roƙi Umman Jalingo za ta bari mu taho tare. Ta ƙarasa maganar cikin kuka. Abbu ya ce to kuma meye abun kuka? Tunda haka kike so tashi ki je za mu yi magana da daɗin sama da na ƙasa. Daga nan sai su yi wa yayan naku magana sai ku tafi har da Kariman da Gwaggo na Kulsum tunda gobe za su dawo daga makaranta. Cikin tsallen murna ta riƙe Abban nata tare da cewa kai Abbu dama gobe Adda Kulsum za ta dawo amma babu wanda ya sanar da ni. Ni ban ma san ya aka yi na bari lissafi ya ƙwace min ba. To Adda Zulfa ita kuma sai yaushe za ta dawo? Abbu ya ce ita kuma sai wani satin za su kammala jarabawarsu. Kin ga da kin haƙura da ɗauko Salma kawai tunda ‘'yan uwanki za su dawo kin ga za ki rage kewar da kike magana a kanta. Raurau ta da ido tare da cewa ni dai a'a Abbu su fa ba za su yarda da zaman ɓangaren Ummi ba. Ni kuma 'yar tayin kwana nake so ba 'yan hira ba. Kuma ka manta duk aure za a yi musu su duka. Jinjina kai ya yi tare da cewa au haka ne fa kina da gaskiya to ki bari kawai ita ma Zulfar ta dawo sai ku tafi Jalingon gaba ɗaya. Bata Musa masa ba saboda ba ta son yawan musawa mahaifinta don haka cikin murna ta ce yauwa Abbuna nawa ni kaɗai godiya nake Allah ya bar min kai. A'a Farin ban da son kai ke kaɗai fa kika ce. Tura baki ta kana ta ce to mu duka amma nawa ya fi yawa. Ya ce haka ne fa tashi maza ki je kar dare ya miki. Tashi ta yi tare da yin salut ɗin shi kana ta fara tafiya cikin fareti. Dariya sosai Abba yake yi yana mai alfahari da ‘'yar tashi. Don duk cikin yaran shi ta fi kowa saka shi nishaɗi da farin ciki. Tun da ta zo duniya ya fara samun wasu buɗoɗi na alkhairi wanda har abin ya so ba shi mamaki. To amma ikon Allah ya fi da haka, shi ya sa da ya sa mata suna Maryam sai yake mata laƙabi da Farin. Take kuma sunan ya bi ta har kuma yau yana alfahari da haihuwar Farin. Sosai Farin take murna shi ya sa ba tare da fargaba ba ta wuce ɗakinta kai tsaye ta ci gaba da murnar dawowar ‘yan uwanta. Ga kuma zuwan ko da bikin ne ya zo za ta fi yin walwala tunda da Salma. Tana cikin shagalinta ta ji an turo ƙofar ɗakin tare da shigowa. Cak ta tsaya da birgimar da take a tsakiyar gadonta tare da zuba wa Ummin ido. Ƙarasowa Ummi ta cikin ƙara tsare Farin da mugun kallo yayin da Farin ɗin ta yi ƙoƙarin ba wa kanta dakiya da jarumta. Hakan ne ya hana ta ruɗewa yayin ganin Ummin kamar yadda ta saba yi. Zama ta yi gefen gadon tana ci gaba da aika mata saƙonnin ta cikin idanunta. Sun jima a haka kafin Ummi ta danƙo kunnen Farin da ƙarfi. Cikin matuƙar ɓacin rai ta ce ni za ki yi wa wayo Farin? Ni za ki raina wa hankali saboda kawai kin shirya tozarta ni kika yi hakan ko? Kuma saboda mugun nufinki na ƙoƙarin tona wa rayuwata asiri ya sa kika yi hakan. Da sauri Farin ta shiga girgiza kai hawaye kuwa tuni sun wanke kyakkyawar fuskarta. Farin cikin da take ciki ya juye ya koma baƙin ciki. Duk da ta yi ƙoƙarin dakewa amma hakan ya gagara. Wata irin tsawa Ummi ta daka mata tare da ƙara jan kunnenta. Tamkar za ta tsinke mata shi. Ta ce okay to me kike nufi da hakan? Ko dai so kike ki nuna wa 'yan gidan nan ba kya farin ciki da zama da ni? Nan ma girgiza kanta tai tana mai wani irin kuka mai sosa zuciya. Ga raɗaɗin zuciya ga kuma na azabar zafi da kunnenta yake yi. Okay to wallahi Farin ki kiyaye ni har yau ina mai tabbatar miki da cewa ba ni za ki taimaka ba, kanki za ki taimaka domin yin duk wani motsi da don tozarta ni daidai yake da kin ba da fansar rayuwarki ne don haka sai ki kiyaye idan har kina son ci gaba da yin rayuwa mai kyau. Farin idan kika bari sharrina ya fara bibiyar ki za ki shiga tasko. Jan kunnen ta kuma da ƙarfi kana ta sake ta ta fice a ɗakin cikin fusata. Wani irin kuka take mai cike da damuwa da neman ɗauki tabbas ta fara hangarwa kanta wata irin rayuwa mai cike da tarin ƙaddarori mabambanta. Tashi ta yi ta faɗa toilet ta ɗauro alwala ta shimfiɗa sallaya ta fara miƙa kukanta gurin Sarki Zuljalali wal Ikram. Shigowar Adda Karima ɗakin shi ya sa ta yi saurin kimtsa kanta tare da saita kanta dubanta Kariman ta yi. Kana ta ce, ki zo ɓangaren Ya Dikko an zo duba ki. Duba ni kuma? Waye ya zo duba ni? Dalla idan za ki fito ki fito idan kin je kya gani. Daga haka ta yi ficewarta. Da sauri Farin ta bi bayanta don kar ta yi mata nisa ta tafi ita kaɗai.
Tun kafin ta shiga falon ta fara shaƙo wani sassanyen ƙamshin turare. Hakan ya sa ta ɗan lumshe idanunta kafin sanyin jiki da bugun zuciya su biyo bayan ƙamshin da ta ji. Sallama ta yi, daɗin sama ya amsa. Zuba masa ido ta yi yana zaune cikin kujera kamar wani sarki, wacce a hannun shi yake taɓa ta kamar ƙwai. Zama ta yi a gefen Yadikko tana mai ci gaba da mamakin ganinsa. Zuciyarta kuwa sai bugawa take. Allah ya sa dai ba baya da ƙura ta bari ba. A hankali ya ɗago idanunsa masu kamar an ɗiga mai a cikinsu. Ya zuba su kan kyakkyawar fuskar Farin da take masa kallon tsoro da razanar abin da ya kawo shi har cikin gidansu. Kamar daga sama Farin ta tsinkayi muryarsa cikin wata irin natsuwa yana cewa, ya jikin naki? Kusan daskarewa ta yi a gurin saboda mamaki. To amma gudun kar a gano ta sai kawai ta fuske tare da cewa da sauƙi. Yadikko ta ce amma kam an yi ɗan albarka, ka yi ƙoƙari sosai. Idan wani ne ma ai gudu zai yi ba zai ma tsaya ya saurare ta ba. Allah ya yi maka albarka ka ji. Farin sai zungurar Yadikko take yi, nuni take mata shi fa bai san wannan albarkar ba. Amma ina ga dukkan alamu dai Barista Benja ya matuƙar burge Yadikko tun daga yadda take ta yabon shi. Ɗan tura baki Farin ta cike da takaicin Yadikko kana ta miƙe tana cewa to an gode, ku gaida gida. Yadikko ta raka ta da umbrella tana cewa au korarsa kike shaƙiyya da kika samu ya zo har gida ya duba ki. Miƙewa yana gyara zaman coat ɗin jikinsa Yadikko ta ce tafiya za ka yi ne? Jinjina kai ya yi tare da duƙawa ya ajiye mata bandir na 1000 yana cewa Allah ya ba ta lafiya. Kai yaro zo ka kwashe kuɗinka, zuwan da kai ma ya wadatar. Daidai nan Abban ƙasa ya shigo, gaisawa suka yi a mutunce. Yadikko ta ce maza karɓi lambar shi a dinga gaisawa. Yaron mutunci ai ba a rabu duka ba. Har waje Abban ƙasa ya raka shi, a nan suka haɗu da Dadi shi ma ya wa Benja godiya. Suka karɓar wa Yadikko lambarsa kamar yadda ta buƙata. Washegari da Farin da walwalarta ta tashi ba ta kasance mai barin damuwa a ranta har ta yi nasarar ƙwamishe walwalarta ba. Gwana ce wajen miƙa wa Allah kukanta, gwana ce gurin ibada. Tana da ilimi mai tarin yawa cikin ƙananun shekarunta, za ka yi mamakin littattafan da ta haɗiye a ƙwaƙwalwarta. Don haka take yawan amfani da iliminta da baiwar da Allah ya ba ta wurin kiyaye dokokin Ubangiji. Shi ya sa ko damuwar ce ta zo takan yi sauri wurin miƙa wa Allah lamarinta. Shi ya sa sai wani lokacin ka ga kamar ba ta tare da wata damuwa a ranta. Duk da cewa da akwai ta amma tana ƙoƙarin yakice ta da ƙoƙarin gayyato farin ciki saman fuskarta ko don ahalinta. Tsaf ta gama haɗa wa Ummi karinta da duk wani abu da take buƙata ba tare da ta tsaya sauraron fitowarta ba, ta yi ficewarta zuwa ɗakin Abba. Zama ta yi a kusa da shi tare da kama hannunsa cikin nutsuwa kamar ba Farin uwar gigiwa ba. Ta ce Abba, ya kamata ka buɗe bakinka domin amsa min tarin tambayoyina. Kai kaɗai ne za ka zama shaidata a duniya. Kai kaɗai ne za ka taya ni fahimtar da mutanen gidanmu wace ce Ummi. Ba za su yarda da mu ba, har yanzu ba ni da ƙwaƙƙwarar shaida a kanta, sai dai ina da tabbacin cewa akwai wani babban abu da take ɓoyewa. Akwai wani ƙulli mara kyau a cikin zuciyarta, akwai abin da take son aikata mana ni da kai. Akwai abin da kwanciyarka a nan ke nufi, akwai tarin abubuwan mamaki ƙunshe a tare da ita wanda nake son sani. Amma Abba ba zan iya ni kaɗai ba. Ina da rauni, dole sai da mataimaki a tare da ni. Goge hawayenta ta yi saurin yi, jin alamun takun da ke nuna alamun shigowa ɗakin za a yi. Sauri ta yi ta ɓoye a bayan labulen windo saboda tana da tabbacin Ummi ce tare da Dr. Hisham. Sai da suka yi ɗan dube-dube kafin Dr. Hisham ya ce Hajiya Nadiya, allurar nan kullum ƙara farashi take. Ina jin tsoron ranar da za ta zo ki kasa siyan ta. Wani irin mugun kallo Ummi ta watsa masa cikin ɓacin rai ta nuna shi da yatsanta ta ce, ka dinga lura da irin maganganun da za su dinga fitowa daga bakinka zuwa gare ni. Har yanzu ba ka san komai a kaina ba, shi ya sa kake tunanin akwai ranar da zan gaza da siyan allurai. To ina so ka sa wa ranka cewa ni nan Nadiya Sharif Alƙali ba zan taɓa gazawa a kan siyan allurar da za su dawo min da farin cikina ba. Don haka ka ci gaba da aikinka yanda ya kamata.
Ko don ci gaba da samun abin da za ka siyi tsumman da za ka saka. Duk da cewa Dr. Hisham ya ji zafin maganar Ummi ta ƙarshe, amma sai ya danne saboda abin da yake samu daga Ummin ba za su faɗi ba. Allurar ya haɗa yana mai sakin wani shu'umin murmushi a saman leɓɓansa. Yana sokawa Abba allurar ya wata irin miƙa tare da jan numfashi. Wanda hakan ya kusa tona wa Farin asiri saboda yadda ta firgita da yadda Abban ya yi. Hakan kuwa ya ja hankulansu sosai. Banɗaki suka shiga yi da kallo loko da saƙo. Kana a hankali Ummi ta shiga takawa zuwa bakin windon da Farin take ɓoye. Take zuciyar Farin ta shiga dukan tara-tara. Addu'a ta shiga yi, bakinta kuwa har rawa yake wajen ambaton Allah. Allah maji roƙon bayinsa. Take a wajen Allah ya amsa ya kuɓutar da ita daga abin da Ummi za ta iya aikata mata. Ummi tana shirin ɗaga labulen kenan aka turo ƙofar ɗakin a lokaci ɗaya tare da sallama. Ammi ce ita da Yaya Muhammad, hakan ya sa Ummi ta fasa yin abin da ta yi niyya. Duk da cewa zuciyarta ba ta amince mata da cewa babu kowa a gurin ba. Kuma zaton nata a kan Farin yake domin ita kaɗai ce shu'umar da take mata laɓe. Mama ta ce, "Au, ashe kuna nan." Dr. Hisham ne ya gaida ta yana mai saɓa jakar a kafaɗa ya ce, "To ni na wuce asibiti. Allah ya ƙara sauƙi." Yana faɗa yana miƙa wa Yaya Suleiman hannu, fita ya yi bayan sun gaisa. Zuciyarsa na mai ci gaba da raya masa abubuwa masu tarin yawa domin ƙara samun wadata daga uwargijiyarsa. Yaya Suleiman ya gaishe da Ummi, kana ya fara gyara Abban kamar yadda ya saba yi masa duk safiya. Fita Ummi ta bar Ammi a ɗakin, amma sam ranta babu daɗi. Farin dai ta gaji iya gajiya, ba ta jin za ta iya jurewa har sai sun fita kafin ta fito. Tana cikin wannan tunanin ne Ammi ta fita. Yaya Suleiman kuma ya shiga toilet. Hakan ne ya ba ta damar fitowa daga maɓoyarta tana sauke ajiyar zuciya. Zama tai daga inda ta tashi kafin shigowar Ummi. Yaya Suleiman ne ya fito hannun shi riƙe da roba da ɗan ƙaramin towel wanda zai goge wa Abba jikinsa. Ya ce, "Farin, ban ji shigowarki ba." Cikin zubawa Abba idanu, zuciyarta kuwa ɗauke da tausayinsa, ta ce, "I, yanzun nan na shigo." Gyaɗa kanshi ya yi kana ya ce, "Tashi ki je, zan gyara wa Abba jikinsa. Kafin nan kya dawo." Tashi dai tana cewa, "Yaya, ba kai za ka ɗauko Adda Kulsum ba?" Girgiza kai ya yi tare da cewa, "Ba ni ba ne, Safwan ne kuma ya tafi tun ɗazu." Murmushi ta wanda ke nuni da farin cikin da take ciki, kana ta fice daga. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.